Jama'a, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir nake gabatar muku a kowane mako. A wannan makon za mu tattauna ne akan kansa, wanda a Hausance ake kiran shi da ciwon daji. Domin tattauna wannan maudu'i, muna tare da cancer advocate, wato radiotherapist Ummi Musa Umar, da kuma colorectal cancer survivor kuma champion Mai Murna Yan Fabarau. Barkanku da zuwa, bakinmu.
Thank you. Mun gode.
Ciwon daji ciwo ne wanda a Najeriya mutane da yawa ba su ma so a kira shi a kusa da su, a gefensu. Ya shiga gidaje da yawa, ya ɗauki mutane da yawa. Akwai kuma irin su Mai Murna wanda Allah ya yi kwanansu yana gaba. Amma mutane da yawa suna ganin kamar yau idan aka ce kana da kansa, to rayuwa ta zo maka ƙarshe kenan. Yaya abin yake?
Sunana Ummi Musa Umar, I'm a cancer advocate. I'm a radiotherapist at National Hospital Abuja. Radiotherapy shine gashi da ake yi na maganin ciwon kansa. Mu wayar da kan jama'a kan cewa menene kansa, ya za a kare kai da ita. And then mu nuna mutane cewa cancer is not a death sentence kamar yadda aka ɗauka. And then another thing, muna son mu nuna mutane cewa ko dan ka samu cancer does not mean it's the end of the story.
Cewa rayuwarka ta zo ƙarshe ba.
Yawwa. Yana da kyau a nuna mutane menene amfanin ganin kansa da wuri, abinda muke kira early detection and advocacy. Early detection din na amfanin shi da muke ta nanatawa, word ne da zaka ji shi ana ce maka it's the key to surviving cancer. So shine mabuɗin Yawwa, ka gano cewa kana da ita da wuri.
Ka gano cewa kana da shi da wuri.
Because yadda take, abin da yasa ake ganin ta death sentence, mutanen mu yawanci ba a zuwa asibiti da wuri. Because yawanci symptom idan ya nuna, already an kai stage 3, stage 4. So in that case advanced.
Kuma stage 3, stage 4 shine ya kai Makura.
Yawa, ya kai makura. Ko kuma a ce ma ya bar inda yake, yayi spreading, ya watsa a jikin dan adam, ya shiga ko ina.
Ya shiga ko'ina.
So irin wannan shine ya saka mutum sai dai a yi managing ɗin shi, abinda muke kira palliative care kenan a asibiti. So wannan kawai a yi maganin pain ne, ana dai dubawa a hankali, kar ya zama yana cikin damuwa ko yaushe, yana cikin ciwo, because abu ne mai ciwo da zafi. So ba sai an kai wannan level ɗin ba. In ana screening, ana rigakafi, hanyoyi da yawa wanda za mu tattauna a nan gaba, za a ganta da wuri, za a yi maganinta da wuri. Yanzu misali in baki example, yanzu breast cancer.
Ciwon daji na nono.
Na mama, yes.
Na mama.
Idan mace tana dubawa da kanta kowane wata, kamar yadda mu advocates muke koyarwa, za ta iya ga jin lump.
Ku masu wayar da kai.
Mu masu wayar da kai. Za ta iya jin lump tun yana ɗan ƙararramin shi.
Lump shine mene?
Shine wani kullutu da ake gani a maman mace wanda shine yake ta nan kansa yake farawa yawanci. So za ta iya gani because duk macen da ta iya an koya mata menene alamominta. So in ta gani ta je asibiti, za ki samu surgery za a kawai a cire, ba buƙatar sai ta yi chemo, ba buƙatar sai ta yi radiotherapy, because za ki samu bai kai 2 centimeters ba.
Dan mitsili ne.
Dan mitsili ne. Chemo ana maka maganar miliyan 5 zuwa 10. Radiotherapy ana miki maganar miliyan 2, miliyan 3. So kin ga wannan ba ƙaramin sauƙi ya kawo ba. A bar maganar ma cewa kuma definitely in Allah ya ba zai spread ba, za ta yi surviving.
An riga da an cire, ba zai bazu ba.
Za ta rayu, bare yawa, ba zai watsi ba. So wannan shi yasa mutane suke wa abin mummunan fahimta, ana ganin kansa ne generally kamar yake kashe mutane. No, ganin ta a makurarren lokaci shine actually yake kashe mutane.
Shine matsala. Shine matsala. Yaya treatment ɗin kansa yake a Najeriya? Muna da wurare da ake treating, ake diagnosing? Kuma na cikin kira su miliyan 5, su miliyan 3. Shi haka treatment ɗin shi yake da tsada?
Gaskiya duk wani average mutum ko citizen ba zai iya biyan kuɗin maganin kansa ba. NHIS ba kuma yake covering ba. Akwai Cancer Health Fund, amma ba kowane kansa yake covering ba shi ma. Kuma shi ma za ki samu Cancer Health Fund kamar gidauniya ce ta gwamnati.
Menene Cancer Health Fund? Shine kamar gidauniya ce na masu ciwon daji.
Gwamnati Yawa, wanda masu ciwon daji, it's specifically nasu ne, amma a yanzu kawai Musamman na masu ciwon daji ne.
Musamman na masu ciwon daji ne. Amma ciwon daji nawa wannan shi gidauniya yake?
Guda uku a yanzu. Na mama, na bakin mahaifa da kuma na prostate.
Na maza ke.
Har yau ban samu menene ma'anar prostate da Hausa ba, if you can help us.
Mun dai gane,
Yes. So wannan guda uku for now.
Su ne 'ya'yan maraina?
Ba 'ya'yan marina ba, that's testicles.
Okay, to dai na kusa da ta wuraren
Kusa da can, ta can, ta can, yes. So kin ga wannan shi ma zaki samu, ni da na zo na fara aiki sai na ga mutanen mu duk basu ma san menene Cancer Health Fund ba.
Ba su san shi gidauniyan ciwon daji ba.
Ba su san batun abin ba, babu awareness akan shi, ba san cewa za su yi applying su samu ba. So duk lokacin da ka gaya musu sai ka ga suna a su ba su sani ba, sai ka kuma abin ya ka, because idan aka buɗe za a sa maka wallet, a sa ma kuɗi a ciki.
Kamar wata nawa yake ɗauka ka samu kuɗin?
To gaskiya it depends. On a normal day, dan wata 1 zuwa na 2.
Ka samu kuɗinka, kuma za ka yi amfani da shi har ya yi exhausting. Ya kusa exhausting, sai a sake applying, sai a sake sa maka kuɗi a wallet ɗinka.
Har ya ƙare. Wato yanzu idan kamar a ce mutum yana da kansa, dan bana yi misali da kaina ba, ya Allah na tuba.
Yawwa.
Dan kamar yanzu a ce mutum yana da kansa kuma treatment ɗinsa miliyan 10 ne. Za su fara baka miliyan 10 ne ko za su fara da baka 5?
To ai yadda kansa yake, treatment ɗin shi stage by stage ne. Ba yanzu misali surgery, wato tiyata, sannan akwai radiotherapy, wato gashi, akwai kuma chemotherapy, shine ake bada magani.
Za a baka kuɗi a kowane stage.
Dukan su uku kuɗaɗen su daban-daban. So in an zo wurin ne za a yi shi.
In an zo wurin za a yi shi.
Yanzu na breast cancer, idan an zo za a fara da chemo, a bata bill ɗin chemo. In ta gama sai a ce mata to tafi surgery.
Kika ce kuɗin ne yakan kai wata 1 zuwa 2 kafin ya fito. Yanzu a ce mutum an ce ya kamata a mishi surgery nan, ya zo an gane yana da shi, kuma sai a ce surgery nan ya kamata a yi shi nan da kwana 5. To ya zai kenan? Sai dai je wani wuri ya nemo kuɗin?
Kalubale shine dole ya nemo kuɗin. At least wanda zai fara da shi, because time is of the essence. Ba a ɓata lokaci a maganan cancer.
To akwai babu yanda za a yi gwamnati saka wannan fitar da wannan kuɗin kar ya ɗauki wannan lokacin?
To ana ƙoƙari, because ko yanzu gaskiya an yi ƙoƙari an kaman gyara shi, zan ce da sabon agency da aka yi na NICRAT sun gyara shi, and gaskiya a yanzu things are getting better and we are getting there.
Wata 2 kenan.
Yawa, ba zai kai ba. We are getting there.
Wata ɗaya zuwa sati 6.
Kuma yawa kuma ba a dadewa ake sa musu kuɗin su a wallet suke amfani da shi.
To wuraren yin wannan radiotherapy da kike yi da kuma su chemon nan, guda nawa muke da shi a arewacin Najeriya?
Kowane mutane miliyan 1.
Miliyan 1.
Ya kamata suna da linear accelerator guda ɗaya, wato radiotherapy machine.
Yes. Da ake yin gashin.
So do the maths, muna da 220 million people a Nigeria. Nawa muke buƙata mashinan nan? Muna bukatan 220.
A Najeriya muna da ba su kai guda
Ba su kai guda 10 ba waɗanda suke aiki.
A arewacin Najeriya ko kuma
A arewacin Najeriya ba mu da abin da ya kai guda biyar. Muna hoping, amma babu hope for now.
Amma cire University of Maiduguri yanzu babu.
An cire su, babu. Sokoto suna da mashin, amma maintaining wa'annan mashin din yawanci yakan zama ƙalubale. So sai suka yi privatizing.
Suka ba wa private.
Suka ba private, so suna private partnership. So at least ai yafi a ce da kuɗin ka ba za ka samu access ba, because situation din arewa kenan. Da kuɗin ka babu. Patients ɗinmu da kuɗin su suke wahala.
Amma kuma ba na gwamnati ba.
Ba na gwamnati ba ne. So yanzu National Hospital har a yanzu muka ne na gwamnati, amma recently Kano sun fara, alhamdulillah, center ɗin Kano da aka rufe yanzu sun buɗe, sun fara ɗaukar ma'aikata kuma sun fara aiki.
Suna aikin kuma ana radiotherapy?
Ana radiotherapy.
To shi kuma chemo ana yi a ko ina kenan a Najeriya?
Chemo ana yi a ko ina.
Kowane asibiti kawai.
Kowane asibiti za a iya, because shi chemo magani ne, drug ne, intravenous ake ba da shi.
Mun yi magana akan me yasa ake tunanin cewa shi wannan kansa kamar in ka same shi rayuwa ta kare maka. To ita wannan kansan ba ta da kamar rigakafi ne?
Ita dai kansa ba ta da rigakafi. A jikin ɗan adam gaba ɗaya babu inda bai iya developing cancer. Farce ne kawai baya yin cancer. Duk inda yake da baya yi. Duk inda yake da blood supply yana iya yin cancer. Gashi ba zai yi ba, amma scalp yana yin cancer. So gashin ma yana zama affected. So ba a mai rigakafi saboda cancer har yanzu a oncology ba mu iya cewa ga abin da yake jawo shi, sai dai akwai abin da muke kira predisposing factors, factors ɗin da za su iya sawa mutum ya iya chances ɗinsa will be high zai iya developing. Misali yanzu gado, kamar kansa ta mama ana iya gadon shi idan mutum, ko haka kuma na maza ma na prostate, in mutum baban shi ko baffan shi ya taɓa yi, to akwai chances in ya kamata ya dage da screening. Haka ma mace, misali na mama ya fi falling through ta side ɗin uwa, na prostate ya fi falling ta side ɗin uba.
Wato idan har mamanka ta yi sun yi ciwon daji na mama.
Yauwa, ko kannanta Yes, so ya high, yes, so ya kamata kai ka zama more cautious a wurin screening.
Zaka iya
ka rinka dagewa wurin dubawa.
To kamar saboda kowane wata ne zaka na duba ko wata
It depends. Yanzu idan kayi aka ce ba komai, zaka iya bari sai wata shekara. Amma idan kayi maka ga wani abu da is suspicious, zamu iya ce come back after 6 months a ƙara dubawa.
Bayan wata 6 a duba.
Yawwa, a duba a gani. So kin ga shi cancer ba a ce ga cause ɗin shi ba, abinda aka san cause ɗin shi shi ake wa rigakafi. Cervical cancer shine cancer ɗin bakin mahaifa. Kafin mace ta fara saduwa shine lokacin da in ta yi ƙwaya ɗaya ya ishe ta for lifetime.
Kamar tana shekara 9 ko shekara 10.
Daga shekara ce yanzu yadda gwamnati ta fitar, daga shekara 9 zuwa 14 kyauta ake bada shi.
Ina son mai murna ta gaya mun yaya aka yi mai murna da yaya aka fara.
Da na samu aka ce ina da kansa 2019, haka muka gudu muka tafi India, sai muka dawo Nigeria 2020. So lokacin na zama a Sokoto. A Sokoto sai na je na fara chemo. Chemo shi ma treatment ne na kansa. Muka fara, da na yi cycle ɗaya, cycle biyu, sai aka yi mini, aka ce sai likitanmu daga India ta ce a mayar da hanjina. So da aka mayar da hanjina wa sati ɗaya, sati 2, sai na fara yoyon kashi. Muna kiran abun RVF, rectovaginal fistula.
Akwai masu yoyon fitsari, ni nawa yoyon kashi ne. Akan kashi ya fita ta inda ya kamata ya fita, sai yana fita ta gabana. Kin ga wannan ba abu mai kyau bane. Abu da ya ɗaga mana hankali sosai. So haka muka dinga neman yadda za a bi a rufe ramin. Sai muka fara yawo daga Sokoto muka tafi Gombe. So daga Gombe abun bai yi ba, sai aka ce mana mu je Jos. Sai na ce ma mai gida ni na gaji, mu koma Sokoto. Sai muka koma Sokoto, muka yi zaman mu shekara ɗaya, shekara 2, shekara ɗaya, sai ciwo na ta ciwo. Yoyon kashin yaki sai yana ta buɗuwa, yana ta buɗuwa. Haka na ta sa pad and all that. Sai aka nuna mana likita a Abuja. Sai muka zo Abuja, sai aka fitar da hanji na kenan. Yawwa, to da aka fitar da hanji in, an fitar ta wurin kunkumi na ne, so ba a sa shi wuri mai kyau haka ba. So yana ta bani wahala. Na zanna da abun nan shekara 2 da rabi. So sai in sake dawo, sai a sake gwada za a gyara. Na ukun kai sai na ce ma likita na, na gaji, kar a sake taɓa ni. Sai muka fara neman kuɗi, muka nemi, muka applying visa na UK so biyu, UK suka hana ni, amma yin Allah ne haka. So da muka nema na US, US suka bani visa a cikin sati ɗaya biyu. Muka fara neman kuɗi kenan na tafiya. Muka sami kanmu a US, mun tafi Mayo Clinic, ana kiran shi ne babban asibiti, one of the best a duniya. Muka je, sai suka ce the only option shine kawai abun da za a iya mini shine kawai option nawa shine za a cire wancan na da aka bani a Nigeria, a bani wani wanda shi har abada zan zanna haka da hanji na a waje, sannan a rufe mini wurin fitan kashi na. Shine abun da za su iya mini. To ban da wani option, so dole in yadda da abun da za su Ehe, don su suna da ilimi a wurin.
suka faɗa.
Haka da aka yi mana bincike tukunna, da muka je wurin aka ɗan bincike.
Ban katse ki ba. Ina labarin kuɗi?
Tukunna ba mu je wurin kuɗi in ba. Farkon da muka je an caje mu $17,000, ban san ya zan kira a Hausa ba.
So, dala 17,000.
Yes, aka caje mu haka for investigation kenan.
Kawai a yi bincike.
A bincike kawai, a san mene ake ciki da jikina da komi.
Da komai.
Yes, muka tambaya nawa ne zai caje za a surgery din, sai aka ce mana $132,000.
Dala 132,000.
Yes, to wannan bamu da kuɗi na muka fara neman kuɗi, muka kira gida, mu taɓo nan, mu taɓo nan. Wani mutum ne a church in sai ya ce mu yi haka. Sai muka yi applying.
Ku nemi taimakon asibiti.
Mu nemi taimakon asibiti.
Suna da gidauniya kenan da suke ba
Yawwa, dan rage mana wani abu. To dama mu plan namu in a dinga biya, like a dinga depositing kaɗan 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 kaɗan. But sai da muka yi applying, suka ce miji ne ya kawo statement of bank nashi, sai aka yi setting committee.
Haka aka kaddamar da kwamiti.
Yawwa, sai committee suka fito, sai suka yi waiving mini $100,000.
Dala 100,000.
Yes, dala dubu ɗari aka cire.
suka ce A cikin dala 132,000.
Yes, sai aka cire. Da aka kira ni aka ce, "Ke ne Mrs. Barau?" Na ce, "Eh." To asibiti ya cire miki 100,000, kuma wannan abu da Dala 100,000 nan bai taɓa faruwa ba.
Dala 100,000. Producer na yana gaya min cewa lokaci ya karatu.
Labari ne mai daɗi.
Eh, labari ne, story of hope, labari ne na wanda zai ba wa kowa ƙwarin gwiwa cewa wannan rayuwa za ta ci gaba. Malama Ummi, ta ce an rufe mata wurin kashinta gaba ɗaya. Shi kuma ta kuma ce min amma kansan nan hanji ne. To menene haɗin su?
To.
Na kasa fahimta.
Kin san wato shi ake kira colorectal cancer. Colorectal ɗin nan daga hanji na sama wanda ake kira colon ne har zuwa hanji na ƙarshe, wato rectum. Daga nan kuma anus kenan inda yake fita. So yawanci wanda ya zo yana ta baki bakin ta ƙarshen hanjin, ita nata ta ƙarshe ke, because da muka yi magana ta ce mini in ta sa yatsanta takan iya ji shi.
Za ki ji shi.
So growth ɗin dama already ya fara blocking wurin. So fitan abin yana bata wahala. So garin kar ya zo shi ya fita, an yi aiki kar ya balalace, an rufe wurin.
Haka sai aka fito da hanjin da yake fitar da kashin wani gefe.
Yawwa, sai aka fito a yi ta wurin. Because ko an bashi yana wucewa, zai iya zama wurin zai iya zama samun inflammation. So shi yasa dole kawai sai a bar shi.
Shi ta wani
Yawwa, so maybe dai technology as it's advancing in medicine, za a iya a rinka
Za a iya.
Za a gano yadda za a iya a buɗe shi.
Yes, a buɗe shi, yes. Amma majority patients da suke fama da wannan daji ta hanji, yawanci colostomy bag ake sa musu, jaka ce haka, in ta ɗan cika su je su zubar.
Duk ana
Sai su zubar
a yawwa, a share a sake sa wani.
Yanzu ke ba kya jin kashi kenan? Kamar yadda adam yake
No, zaki ji in yana fita.
In yana fita ne kawai kike ji, amma ba wai irin
Eh, yana fita zaki ji, amma yes, amma zai ɗauki lokaci.
Kuma mutum yake ji
Wata rana kullum Ba control.
Ba control. Da kanshi yake fita.
Dai fito kai a cikin jakan, sai ki je bathroom ki empty, ki share, ki wannan. Kuma ba kullum bane.
Kamar yadda zai ki ɗauki lokaci.
Kamar yadda kowa yake yi dai haka Na kowa.
Haka ne. Yes. Sai da muka yi applying, suka ce miji ne ya kawo statement of bank nashi. Muka yi, muka faɗa musu, muka ce musu mu muna da yara, shi ke komi, kuma ga ɗan kuɗin a watan da yana shigowa. Sai suka ji tausayin mu, suka Sai aka yi setting yara uku, sai aka yi setting committee.
Ga kuma yara uku. Aka kaddamar da kwamiti.
Haka Yawwa, sai kwamiti suka fito, sai suka yi waiving mini, aka cire. Da aka kira ni aka ce, "Ke ne Mrs. Barau?" Na ce, "Eh." To, asibiti ya cire miki dala 100,000 nan, bai taɓa faruwa ba, because kin san mu muna tahowa daga wani country ne, so it's assume cewa in ka je kana da kuɗi.
Kun zo ready.
Kana da kuɗin da za ka yi.
Yawwa. Kuma wayansu shugabannin mu in sai su je suna flaunting kuɗi, sai mu ƙananan mun je sai mu shiga damuwa.
Na gane. Ƙwarai.
Something like that. So shikenan, sai suka yi waiving. Ina ta kuka, nace, "Kun tabbata?" Haka na tambayar baturen fa, "Kun tabbata da gaske ne?" Ina ta kuka kawai. Nace, "Ba payment plan?" Don plan namu was payment plan. Suka ce ba payment plan, an yi waiving.
Waiving.
Hakan nan baturen da na zanne a gidansu ma suna ta kuka, suka ce lallai Allah yana tare da ni.
Ayya.
Haka aka yi waiving, sai aka sa, in fact da aka sa wani date in surgery ma, aka tambaye ni yayi, na ce a'a, bai yi ba, ni a yi shi wani shekara January. Irin har ya zama ni ne yanzu nake sa rana.
Ke saka rana.
Kuma da suka yi waiving, abun covered everything, ya yi covering the surgery har da follow up nawa na plastic surgery for 6 months.
Kai, wata 6.
Yes, suka yi. So komi, magani, ɗaki, komi ya yi covering, an bani. So sai na dawo gida don in ga iyalina, in ga yarana, in ɗan ga iyayena.
Sannan sai a
Sannan sai na koma 2023.
Da kika dawo Najeriya kika ga iyayenki, lokacin ba a yi wannan aikin ba?
Ba yi ba, na zo still da wannan na da aka bani a Nigeria kenan.
Nigeria Ne.
So da na ga iyayena, na yi komi na yi, sai na shirya, sai muka koma already, sai muka je mun gama biyan ɗan namu part ɗin.
Wannan Dala 32,000.
Yawa. 32. Dama ma mun ɗan depositing zuwa 22,000 haka nan.
Abinda za ku ci 10,000 ne.
Dala. Very good. Kuma baturen sun taimake mu, wa'yansu Sun sake sun donate, an ta tara mu
Su ma sun yi donating.
Miki kuɗi.
Yes, shikenan, sai na koma kenan aka yi surgery. An yi surgery na on the 9th, 9 ga watan January 2024. 2024.
Last year?
Eh, 20, yes, because ya shekara ɗaya kenan. Na yi anniversary colostomy na. Yes, so 2024 aka yi. So wannan shekaran ne da January da ya wuce nan. Na ma cika shekara 41 lokacin ma last year ina kan gadon asibiti.
Birthday ki din.
Birthday na 40th.
Shekara 40 kina gadon asibiti.
Thank you very much.
14 January.
Har mutanen sun yi mini birthday, mutanen asibiti sun yi balloons da su card. Kowa fa, baturen nan suna da tausayi, suna da, kin gane ai. So haka dai aka yi mini, na taho, aka yi discharge na 16th of January. So sai na zanna America na wata 3, aka dinga lura da ni.
A nan Church ɗin nan ne suka sake baki wurin zama?
Church din suka sake bani wurin zama, sai suka bani nurse a gidanta na zanna, sunanta Mary, ta dinga wanke ciwo na don an bar katon, na da hotuna na katon ciwo haka da rami.
To amma kuma kin ga ƙalubale abu ne da ba mu same shi ba, sai ka je ka biya wa 'ya'yanka, yana da tsada. Yanzu mun samu An ba mu shi kyauta.
Kyauta.
To amma kuma sai mutane suka rinka maganganu akan cewa it's not safe saboda ana ba da shi kyauta.
Rigakafin ba Yana da hatsari, kar a yi
Yawa, yana da hatsari, zai hana mata aihuwa, ai ma ciwon ma AIDS ne ma ake sawa mata.
Ake sawa mata.
So all these things yanzu da yawa sai kiga ba a taking advantage in shi.
Ba sa amfani da daman su.
Kuma ƙasashen yanzu ƙasashen waje wannan damar suka yi amfani da shi. Mata manya dole su yi screening, yara mata dole su a yi musu rigakafi. Yanzu cervical cancer bai kashe mata biyu, misali irin UK, America, a shekara.
Masha Allah.
In mace ta mutu da wannan cervical cancer, sai an je an fara probing, ana investigation because something went wrong, because a system insu it is fully covered.
An fara dubawa daga farko, me ya faru? Menene ya
Za ka yi screening, za ka yi rigakafi.
Rigakafi.
Kuma in dai aka kula da wa'annan, sannan in case in ya kama ka, akwai prompt treatment. So factors guda uku kenan da shi ake eliminate.
Menene prompt treatment?
Wanda akan lokaci mace za ta samu kayan aiki da za a yi mata magani.
Magani.
Wanda kin ga anan shi ma ba mu da shi. So kin ga gaskiya we have a long way to go, amma dai muna kan hanya.
Muna kan hanya.
Mu ma Najeriya muna kan hanyar eliminating cervical cancer, kawo ƙarshen cervical cancer. Kamar da kuka sani, we have been working on it, ina posting a pages ina.
Muna ta aiki akai.
Muna ta aiki akai. So hopefully shi wannan rigakafin, in muka samu mutane suka rungume shi, suka karɓe shi, aka yadda ana yi wa yara mata, a gaba gaba za mu ga ci gaba sosai akan kansa ta bakin mahaifa.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau ma a nan za mu dasa aya, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq take ce da ku, assalamu alaikum.